Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Kotu ta yi shari'a ko kuma ta yanke hukunci akan matashin da ya babbake masallata a cikin masallaci a garin Gunduwawa, ta yanke masa hukuncin kisa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, kotun shari'a a Kano ta yanke hukunci za ta kashe matashin da ya babbake masallata. Kotu ta yankewa Shafi'u Abubakar hukuncin kisa ne ta hanyar rataya bayan ta same shi da laifin ƙona masallata a Kano inda mutane suka mutu. Mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya ya tabbatar da laifin da ake zargin matashin da shi na kashe masallata a watan Mayun shekarar 2024. Baya ga hukuncin kisan, kotu ta ƙara da wasu hukunce-hukunce guda biyu wanda ya kawo ƙarshen shari'ar da ake yi wa matashin. Babban kotun shari'ar musuluncin da ke Kano ta yankewa Shafi'u Abubakar hukuncin kisan ne ta hanyar rataya bisa laifin ƙone waɗannan masallata a ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Lamarin ya faru ne a lokacin da jama'a ke sallar asuba a ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2024, inda ya zazzaga musu fetur sannan ya cinna musu wuta. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mutane da dama sun mutu nan take, yayin da wasu aka samu ƙarin waɗanda suka rasu yayin da ake yi musu magani a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku mana comment kuma ku danna alamar liking, ku comment ku faɗi albarkacin bakinku dangane da al'amarin da ya faru. Muna godiya.